Saboda haka ma wasala man wasala illa bil hurmati wa ma qada man qada illa bi tarkil hurmati. Wannan shi nake jan hankalinmu akan cewa mu kula da wannan. A yi makaranta a rasa aikin yi, akwai aikin yin, rashin albarkar masu karatun ci. Amma in kana da albarka za a dinga neman ka ruwa a jallo, nan ana neman ka, nan ana neman ka, nan ana neman ka, sai ka samu. To wannan nake jan hankalin ɗalibai, ku kula, ku san wanda ya koya maka abu ba ƙarami ba ne. Saboda haka abin da zan lissafa muna na farko, ka san girman littafin da kake koya. Alƙur'ani shine sama da kowanne. Idan akwai hadisi shi ke binsa. Sannan littattafai na fiƙihu, an fasu shay'in anta zakiruhu, man yadrusul ilma lam tadrus mafakhiruhu. Sannan sauran ilimai da za ka yi, to sai ka san darajar ilimin da kake koya. Sannan na biyu, ka san darajar wanda yake koya maka wannan ilimin. Na uku, ka san darajar littafin da ake karantawa a wannan ilimin. Na huɗu, ka san darajar muhallin da ake koya maka, ita ce makaranta. Sannan na biyar, ka san darajar lokacin da ake shiga a kuma tashi. Wannan lokacin zama kana kimanta shi. Sannan na shida, ka san darajar almajirai wanda kuke karatun tare, domin su suka ɗebe maka kewa karatun kake nishaɗi har ka samu dama ka yi. To duk mai koyan karatu wa'annan abubuwan yana da buƙatar ya girmama su, ya kula da su, to sai ya zama ya karatu sosai kuma karatun sa ya zama mai albarka. Saboda haka nake jan hankalinmu akan mu kula da wannan. Allah ya sa wannan makaranta albarka. Muna roƙon Allah ya samu cikin muqimus salat, masu tsaye da sallah. Muna jan hankali a tsaya ɗora yara akan yin sallah, a koya musu yin sallah, a kuma dinga umartar su da yin sallah. Za su tashi zama mutanen kirki, za su samu kusaci da Allah subhanahu wa ta'ala, domin ita ce wadda annabi Allah ya ce da mu wamur ahlaka bis salati, ka umarci iyalinka da yin sallah, wastabir alaiha, ka kuma kallafa kanka haƙuri akan ta, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk, ba ma zawon tambaye ka arziki, muke arzuta ka. A ɗora yara akan yin sallah. Sai kalma ta ƙarshe da nake so in ja hankalinmu a kai shine dangane da mata. Idan mace ta sha azumi bayan sallah tana rama ko ba ta ramawa? Tana ramawa ko? Saboda me? Farilla ne. To idan kuma tana al'ada ba ta sallah, ita kuma tana rama ko ba ta rama? To ita ba farilla ba ce? Ha? Can kun ce tana rama azumi dan farilla, to nan kun ce ba za ta rama ba, to ita ma farilla ce. To ya aka yi? Ha? Shi azumi saboda sau ɗaya ake a shekara, ba mashakka, ita kuma sallah kullum ake. Idan za ta kwana 10 tana al'ada ta bar sallah, sannan in ta dawo ta yi tsarki a ce za ta rama ta dinga yin dobul, to ya saba wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Ha haraj a addini. Saboda haka aka ɗauke mata, ba za ta yi ba. To tunda ko ba za ta yi ba, to akwai haɗari kuma a ƙarƙashin wannan. Me haɗarin shine sai ta san lungu da lungu da saƙo na wannan. Misali, yanzu ƙarfe nawa ake kiran sallar magariba? 6:32 ko? Ƙarfe nawa ake azahar? A'a, lokacin yake shiga. 12 da wani abu ko 12 da rabi da wa'insu 'yan mintuna ko? To idan ba a yi sallah ba lokacin 12 da wani abu na azahar, to kana jin in baka ilmantar da mace ba daidai sallar magariba al'ada ta ɗauke mata, za ta ka sallah azahar a karanta. To in ba ta kawo ba za ta mutu da basussukan sallah, ta rama su a wuta. To dole sai an nusar da mata wannan lungu da saƙo. Idan ya rage minti 5 rana ta faɗi, mace tana al'ada, ya rage minti 5 rana ta faɗi, sai al'ada ta ɗauke mata. To a wannan minti 5 za a ƙaddara ko na minti 1 za ta yi raka'a ɗaya. Kaga za ta iya yin azahar huɗu ko za ta samu ɗaya, La'asar. To Annabi alaihi ce man adraka raka'atan fi salati faqad adraka salata. Saboda haka al'ada ta ɗauke mata lokacin azahar da la'asar sai ta yi su dole. Amma ba ta da ilimi ba za ta yi ba, kawai za ta yi wanka ta fuskanci sallar magariba kawai. Haka kuma magariba da wannan lokacin take yi har zuwa isha. Sannan ƙarfe 5 shi ma da rabi ko da 'yan mintuna alfijir yake ketowa ake assalatu. To idan al'ada ta ɗauke mata ya rage minti 4 alfijir ya keto, in ba ta da ilimi ba za ta halarto sallar magariba da isha a lokacin ba. Ta ɗauke mata a lokacin magariba da isha sai ta yi. Haka kuma da za ta ba ta yi sallar ba sai kurin wannan al'ada ta zo mata daidai wannan mintuna, in al'ada ta ɗauke ba za ta rama ba domin ta yi al'ada lokacin. To don haka nake jan hankali a nutsu a wannan. Sannan wani zamani muke ciki na shaye-shayen magunguna. Mata su sha magani saboda wai kar su yi al'ada lokacin azumi. In suka sha ba su yi al'ada ba za su iya azumi, amma sun yi khilaful aula, abin da ya fi ba shi suka yi ba. Da za su karɓi ƙaddara haka Allah ya ƙaddara 'ya'yan Hauwa mata, kamar da Annabi alaihi ya gaya wa Nana Aisha radiyallahu anha ta harama da haji. Annabi sai ya harama ta yi, ana miƙewa a masajidin shajara sai al'ada ta zo mata, tana fasa kuka ce kake kuka yi kunzugu. Haka Allah ya nufi 'ya'yan Hauwa mata, ki je ki komai banda ɗawafi. Haka ta ta gama, da aka gama kuma sai sa aka ɗauke ta alaihi salam bayan ta warware aka kai ta Tan'im, ta yi niyyar umra ta dawo ta yanzu shine ya zama masajidul Aisha da ake umra kuma. Kaga wannan al'ada ita ta jawo. Saboda haka idan ta bar azumi lokacin da ake azumi, Allah zai ba ta ladan azumin dan tana so ta yi, kuma zai ba ta ladan biyayya. Sannan kuma bayan sallah ta rama a rubuta mata azumin. Kaga tana da abin da namiji ba shi da shi. An rubuta mata ladan biyayya ta bar azumi, kuma ta zo ta rama azumin an rubuta mata. Sannan lokacin da za ta rama azumin kuma baki buɗe ne ko yana cin abinci. Annabi alaihi ya taɓa zuwa gidan Ummu Atiyya radiyallahu anha, ɗaya daga cikin matan da suka je Badar. Ya tara ana azumi, sai ce idan mutum yana azumi a gabansa akwai wanda ba sa azumin, idan suka zo suka yi bismillah suka fara cin abinci har su gama, shi mai yin azumin mala'iku za su dinga yi masa salati sai dan da wa'ancan suka gama. To wai shi kuma wannan ake gudu, wai wai ba na son ina azumi mutane suna cin abinci. To Allah baya barin ka haka, Allah ba marowaci ba ne. In sun zo da wannan sai ya rubuta mata, amma duk Iblis sai ce ka ku yi. Ita kwa rayuwa hannun jari ce, so ake ka ci riba. To wannan a dunkule shine abin da ke jan hankali akan a kula. Sai ga mace ta zo ta sha magani tana yin al'ada kwana 7, to sai ta kwana 15 tana yi, jini na zuwa. To iya fa kwana 7 na shine lokacin ta kawai. In bai ɗauke ba za ta ƙara 8, 9, 10, daga 10 har ta mutu ba za ta ƙara fiye da haka ba. To saboda haka sauran da ta ƙara ba ta sallah, ba jinin al'ada wani shari'a ta yafe mata sallah, jinin cuta ne, sallah tana kanta. Saboda haka mata su kula su fahimci wannan, domin hayaniya ta taho wa duniya yanzu duk gabaki ɗayan rayuwar da muke kaf tunanin waɗansu ne da ba su kai 'yan yatsun hannu ba. Yau ba mai tunani da tunaninsa. Abinda Annabi alaihi zo ce mun ajiye shi gefe ɗaya. Yanzu Hausawa an zo an zuga su su daina haihuwa, kuma sun hau kai sun zauna, har 'yan mata ma ƙarafa ake sa musu, kowa ce ba zai haihu ba. To kuna ganin China ta fi kowace ƙasa, yanzu ƙasar tana kururuwa su haihu, har za a dinga ba da taimako a kai. Ya China take son ta haihu, kai ka ce kar ka haihu. Kowace China ake ba. Wanda ya ce da mu tanakahu tanasalu fa inni mukasirin bikumul umama yawmal qiyama, maganarsa za mu ji. Shi yafi kowa a gurin mu, shi yafi kowa jin tausayin mu. In akwai wata illa tare mu ba zai ce mi ba. Kina so yayi alfahari da mu, ya kamata mu kula da irin waɗannan abubuwa. Mun kiɗime, mun ruɗe, zumunta ta tafi, maƙotaka ta tafi, ya kamata ta tafi. Duk abin da ka sani yau, jin nauyin na gaba ya tafi, tausayin na ƙasa ya tafi.
To don haka yana kamata mu masu yin sallah, al'ummar Annabi alaihi salatu wassalamu, mu dawo kan tafarki mu kula. A ƙarshe kalma ɗaya nake so in ɗora mu a kai, shine mu zama wanda muka san alheri, wanda shi ya ragu a yau. Wanda duk ka kirawo kai wa alheri a yanzu, to ka sai muƙiyi da kuɗi. Ran da ya tsaya da ƙafafuwansa kai zai yaƙa. Wannan ba ɗabi'ar Annabi bace alaihi salam. Annabi sai ya san jamil. Duk wanda ya yi masa abu, Annabi sai ce man sana'a lana ma'rufan kafa ana mun saka masa. Sai na Abubakar ne kawai ce shi bai saka masa ba. Wannan sai dai Allah. Saboda haka ya kamata mu zama mun san alheri. Da a ƙasan nan ko ɓarawo ana binsa, ana duka, ana tsine masa, duk wanda ya leƙo ce Allah sauwaƙe, daɗa na kowa ne. Ko ya gama kurkuku sai ya raɓa ko ya zo har gidan mutum ya masa godiya. Na gode, kai kamun addu'a, kai kamun addu'a. Saboda alheri ce. Ya kamata mu zama mun san alheri. Duk wanda ya maka alheri, ka yadda alheri ya maka, kuma ka yi ta ƙoƙarin sai ka saka alheri da alheri. Kar mutum ya saka alheri da sharri. Wannan shine ƙarshen abin da zan faɗa. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya hore mana ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaskiya, wacce ba ta da'awa ba. Allah madaukakin sarki muna roƙonsa ya so mu, ya sa manzansa sallallahu alaihi wasallam ya so mu, sa mu cikin wanda Allah subhanahu wata'ala yake so, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, kuma mu muke son Allah subhanahu wata'ala, muke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muke son musulunci. Kuma Allah ya mana muwafaka, kuma Allah maimaita mana, Allah ya sa mu cikin masu tsaye da sallah, Allah hore mana kabuli. Wannan makaranta Allah ya mata albarka, ya kuma ninka mata albarka, kuma ninka mata albarka. Allah ya raya ta, ya raya masu raya ta. Wanda suka yi karatu suka fita, Allah ya sa karatunsu albarka. Wanda suke ciki, Allah ya sa karatunsu albarka. Wanda za su shigo nan gaba, Allah ya sa karatunsu albarka. Allah ya hore wa makarantar guri wanda yake katafare, wato gudun doki wanda za a yi a cikinsa. Allah ya mata albarka, Allah ya sare mata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Alhamdulillah. ‘Yan makaranta, mu ce alhamdulillah. A yi da ƙarfi, alhamdulillah. Babu abin da za mu ce wa malam irin wannan abubuwa da aka kwarara mana a wannan makaranta.